Ya taba Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, wannan ya taba Sheikh Ibn Taymiyyah da Sheikh Abdul Wahab, gwanda gwanda ma haka. Amma me ba ma baka nema ya mutu ya tafi, wanga duka bai dace ba. Gaskiya bai dace ba. Ya mutu ya tafi, nawa bai dace ba yi. Abin kamar muna yanzu kuma muna so ana wuce kuma layi kuma yi. Wannan ana wuce layi. Kuma maganan da dan wanka kuma shi ma na'ibin kan yayi duka ya mutu ya mutu ya te kaga duka bai dace ba. Nasiha kai za ka yi, kai kuma ka kawo naka hujjanka na Qur'ani da hadisi, kaman kan da sauran malluman ku na Izala suke kawo, kaman kan da sauran malluman mu na ɗarika Tijaniya ke kawowa, kowa ya kawo nasa. Kana da daman kai ma ka kawo naka, amma ba shi in kana neman domin a'a yanzu a in shi wannan magana da shi doctor yayi ya bata ma wasu rai, ko kuma yasa yanzu kai kuma kai ma za ka yi, a'a, kama mai da annabi wani abin izgilanci mana. Wannan bai dace ba gaskiya. Mun shiru mun ce a ba mu ciki, ko malluma ku yi. An shiru an ja baya, ku malluma ku ku yi. To amma kan abin ya zo ya zama ci a to yanzu bari in yi domin ya bata ma wasu rai, ka a no, ka a kai ga wannan. Kuma ka duba maganar da shi na'ibin kan ma yake faɗa.
Da Allah Possible ga sakonmu na gaggawa.
Ya fi ma muni ma.
Ba ma neman taimakon Ibrahim Inyass, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi.
Ka ce wai na manzo Allah baka nema don ba shi ma da shi. Kai wurin ka manzo Allah ba shi ma da wannan. Ba she ka fito duniya ka zo ka faɗi haka. She ka fito duniya kowa na jin ka, kowa na jin mu. She ka fito duniya ka zo ka yi wanga magana. Kai da kanka san bai dace ba. She ka fito duniya ka zo ka saya bayin duniya, ai annabi ma ba ma shi da shi. She ka faɗi wannan. She ka yi wannan magana. Yanzu kai kayi ne domin kai ka ba wa wasu haushi fa. Kai kayi ne kai domin ka ba wasu. To amma ina shi darajan shi shugaban naka? Ina darajar shi shugaban namu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin ma ba ma shi da shi. Wanga magana bai dace ba yi. Kowane malami na kawo hujjansa. Yanzu kai maganan kai da kai ba ma shi da shin nan, kai wani hujja ka kawo mana cikin ayan Qur'ani da hadisi ka ce mana domin bai dace ba yi. Abin da ake neman a tsare kenan. Amma ji maganan da shi, ka ji maganan da shi shugaban ka Bala Lau yayi. Malam Sheikh Bala Lau, ka ji maganan da yayi. Ka ji maganan da yayi, magana ne mai kyau. Domin ya ƙarshen maganansa ya nuna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam in har in ka nema wanda ya roƙon Allah duka har ƙarshe bai kara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi a wurinsa ma addu'an ma ba ta karɓa. Ka gani, ana saya wani abu saboda wani abu. Gara ma ka saya ma ka caccaki shahannan ma yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ka zo ka kwatanta shahannan ma kawai ma in ka saya ka caccaka ma yana ya bata mana rai ma, ya bata mu, ya bata mana rai. Amma a'a, ba shi ka wuce ka kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci bi ma'ana domin ka ɓata ma wani rai. Wallahi ba yin haka. Bai dace ba sam sam sam. Bai dace ba sam sam sam. Ba ka ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai izgilanci domin ka ɓata ma wani rai. Bai yi ba. Ji maganan da, ji maganan.
Ƙungiya ke bayarwa wurin tabbatar da zaman lafiya, wurin wayar da kan al'umma, wurin nuna musu sanin Allah madaukakin sarki, wurin nuna musu sanin manzon Allah, ba a yi ƙungiya da ce gaba da ita ba. Yanzu kwanan nan kalmar da ke ta yawo a social media shine abin da Malam Idris ko Abdulaziz na Bauchi yayi akan magana isti'ana da istigasa. An rikice, an shiga cikin wani hali. Ahlus sunna ne shi, duk da cewa hanyar da ya isar da saƙon hanya ce da ya kamata ya isar da ita ta hanyar da yake ya kamata al'umma su fahimce shi, amma ya isar ba ta hanyar da ya kamata a fahimce shi ba. Amma babu wanda yake da ja akan cewa ba a neman taimakon annabi ko agajinsa a irin abin da Allah ke yi. Amma abin da ake neman taimakon manzon Allah shine abin da yake iya yi. Kowa na son ya shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin cetonsa.
Amin.
Annabi zai ceci al'umma. Akwai tafkin Alkausara, akwai abubuwa da yawa. Kai addu'a in kai da Daga ƙarshe in baka cika da salatin Annabi ba, babu yadda za a yi Allah ya karɓa maka addu'a ne.
Kaji?
Annabi dan gatan Allah. Alqur'ani babu inda Allah ya kira Muhammad kai tsaye haka yana magana da manzon Allah, sai dai ya ba mu labari. Wurare bai wuce guda huɗu ba Allah ya ba da labarin ambaton sunan manzon Allah. Amma in zai yi magana da shi sai ya kira ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Sauran annabawa Allah ya kira su kai tsaye, ko ba haka ba? Kai, rayuwar manzon Allah ma sai da Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Da Allah zai yi magana zuwa gare shi sai ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila
Don Allah, don Annabi, don maganan nan da malamin ka yayi, don maganan nan da yayi, wallahi kowa na gefe zai fahimta. Kaga ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa da darajarsa. Maganan nan da yayi, don Allah, in kai irin maganansa she yayi me? In kai irin maganan nan sannan she yayi me? Wallahi maganan nan da yayi, wallahi duk ɓangaren biyun kowa zai fahimta, kowa zai understand. Maganan nan dai da yayi, duk ɓangaren, wallahi sai dai mutum da ya cewa baya son gaskiya, amma duk ɓangaren Izala, ɓangaren ɗarika, kowa zai fahimta, kowa hankalinsa zai kwanta. Amma ba shi ka fito sagaga ka zo ka nuna cewa kamar a'a, bari in bata ma wa'yansu rai, shi yasa shi kai irin maganganunka ba. Ya yi kauri ƙwarai. Ka gane cewa fa ba batun wani shehu kake yi ba fa. Ba batuna kake yi ba, ba batun mahaifina kake, ba batun mahaifinka kake yi ba, batun shugaba kake yi. Ka ce wai ya mutu ya koma ga Allah, ba ka nema. An ga bai ya yi kauri yayi. Kuma shi ma na'ibinka yana cewa domin ma ba ma nema, domin ma ba shi ma da shi. Yana yi yana dariya. Kuna yi kuna dariya. Don Allah, ji maganan da Malam Bala Lau yayi. Ji maganan da yayi. Don Allah, kan mu mai da Annabi wani yere-yere mana. Wanga bai dace ba sam, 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 sam. Wallahi bai dace ba. Wanga wani Krista yayi yanzu ga an ce mun hadu mu duka cewa a bara je yake shi. In wani Krista zai tsaya yi irin wannan zantutukan da kuke yi. Yanzu a ce a bara je yake shi. To me kana neman ka bata ma wasu rai, shi yasa she ka fito ka zo kai izgilanci domin akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum.